Shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Maskan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da kamar yadda aka saba yake tattauna matsalolin da suka shafi hukunce-hukuncen ibada, mu'amala, zamantakewa da ma sabbin matsaloli da ka bijiro a cikin al'umma, sawa'un akan abin da ya shafi hada-hada ta hannun jari ko kuma ci gaba na teknolojiya. Manyan malaman mu su duba waɗannan matsaloli su faɗa mana matsayinsu a cikin shari'anmu ta musulunci. Yau shirin namu na fatawa ya karɓi bakuncin babanmu, malaminmu, Fadilatu Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Wal Jama'a, wanda insha Allah shi zai kasance da mu a cikin shirin domin ba da amsa akan tambayoyin da kuka rubuto ko kuma kuka kira kuka yi baka da baka. Akan makalla muna makalale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na masu kallo, sai ku gyara zama domin kuwa yau ma za mu buƙaci malam ya buɗe mana zaman da nasiha da jan hankali da kuma hannunka mai sanda kamar yadda aka saba. Kana daga bisani sai mu shiga fagen tambayoyinku. Malam, yau ma za mu buƙaci gabatar mana da jan hankali ko nasiha a taƙaice kafin kuma mu fara karanto tambayoyin masu kallo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Malam Umar, wani hadisi ya tabbata Buhari da Muslim da Sunan da Masanid da Ajza. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane bakwai wanda ranar tashin kiyama za a saya ne shekara 70,000, shekara 60,000, 60,000 sana. Wannan fara daga tashi kaburi zuwa aljanna ko wuta za a shekara 60,000. Bala'i rayuwa ya tashi ya tattara wannan rana, domin rayuwa ni da kai nan shekara da yarma ba za mu yi ba.
Gaskiya ne.
Shi mutum a zuwa saya a tashe ka kaburi, shi wuta lahira yana da wurin saya sawa ne. Akwai wurin da za a ce a dakatar da ku za maku tambaya, wa kafo innahu mas'ulun. Akwai wurin da ba tambayan ku cewa za ku yi. Akwai wurin kuma duhu ne, shi a mayya za a bambanta masu alwala da mara alwala. Mutazu da yau ma ayyuhal abin nan.
Na'am.
Akwai wurin da za a wuce sirati, akwai wurin da za a ba da littattafa, akwai a ba littafi annu, akwai wurin da Allah zai yi lissafi da baya Allah. To waɗannan wuraren za su yi shekara 60,000.
Mala irin shekara na lahira.
A shekara lahira za a yi shi 50 a dubu, shekara 50,000, 50,000 sana, shekara 50,000. Shekara ɗaya kuma Allah yana wasafa shi shekara ɗaya na
Ka alfi sanatin mimma ta'udun.
Kamar shekara 1000 na nan. Ni da kai shekarar namu na nan da wuce wuce 60, 70 a zuwa yi shekara ɗaya a lahira daidai shekara 1000 na nan. To sha yi shi shekara 50,000 a sai babu aljanna ba wuta. To wannan lokacin Allah yake ba da bishara cewa akwai wasu mutane zai ware masu inuwa wanda su ba za shiga cikin wannan azaban ba.
Na'am. Na'am.
A cikinsu shine matasa ko matashiya
Na'am.
wanda suka tashi da tarbiya, sallah da ibada.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Budurwa ko saurayi wanda ya tashi bai san iskanci ba.
Na'am.
Yanzu lokaci ya yi muna son gaya yan wa mafi yawa 'ya'yan talakawa ne suka bazama suka shiga cikin wannan harkan da ake fasadi,
Na'am malam. Mm. Na'am. Mm.
ake yin abin da baya so.
Ya Allah.
Ba ma cewa fina-finai baki ɗaya ce haram ne, ban da wannan dalili.
Mm. Na'am malam.
Don fina-finai akwai wanda za a koya halaye na gari, shiga na gari, wazi na gari, tsari na gari, yadda abubuwan da aka gada na iyaye da kakanni.
Mm. Mm. Mm.
Za a iya tsara shi a nuna al'umma yadda ake tarbiyya, ake zuwa makaranta, ko yadda ake koyi sana'a, yadda kuma a nuna yadda ake koyi ilimi.
Mm. Na'am. Mm.
Duk wannan za a iya yin sa.
Na'am.
To amma bature ma da ya tsara waɗannan abubuwa, wannan abubuwan da muke talabijin da abubuwa da abin da ake da za su saya suna wannan abubuwan da ake yi na saraici da fasikanci da fujur, su ma ba su je koyi na ba.
Mm. Mm.
Saboda ka gan bature wanda yake fasikanci a bayyane, to ba baturen kirki ba ne.
Na'am malam. Mm.
Daga cikin yayuwan nasu ne, gama gari mutane ne.
Na'am. Mm.
To amma yanzu saboda mutanenmu, duk wanda ya ji turanci da an kawo masa kasan Turai, ina ganin waɗannan fasadin da zinace zinace da mace ta aure mace, namiji ta aure namiji, namiji aure namiji a iskanci, shi ma wayewan gari yana da ci gaba kama a yi talabijin ne ko a je wajen wata.
Mm. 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 Mm.
Ba ɗaya suke ba.
Gaskiya.
A yi ilimi a je wata, a yi ilimi a bincika tauraruwa, a yi ilimi a gane yadda duniya ke tafiya, a yi ilimi na abin da ke cikin teku, a ilimi na halittun Allah, bincike magunguna daban yake.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Tafiya sarara da fajirci da zinace-zinace ina hana neman ilimin.
Mm. Ya subhanallah.
To amma yanzu akwai wanda aka doka don a lalace mu, a lalace tarbiyyar mu.
Mm.
An fito da wasu fina-finai yanzu hankalinka zai tashi.
Mm. Allah.
Budurwa ce imma shekara 16 ko na an fito da su tana Hausa ce na ce jima'i,
Mm. Mm. Mm.
wata ne ta yi ciki ake nuna cikin ba komai bai ta mata wani tattara ce ni na mata ba yi.
Mm. Maimakon ita babban ta mata faɗa sai take nuna mata.
Eh, a'a, ina sai kuma aka yi da Hausa, aka yi Yarbanci, aka saki. To a nan ba wani abu ne, wasu abin nan kanatu ne, abin da ake kira
Da wannan ko in ce na YouTube ne ko ko talabijin ma haka.
a ba YouTube ma, talabijin da wajen su da wasu da suke yan kanzaki turawa suna gan cewa wani waye wa kai ne, an waye kai yanzu a nuna yaran mata haka.
Mm. Mm. Kyau.
Mu ba yan akuya ba ne, muna da manufa, muna da tarbiyya, muna da addinin, muna da abubuwa.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Wanda sun bari 'ya'yansu suna wannan abun, su san Allah zai tambaye su, kuma su san wannan abin da suke yi akwai tashi hankali ƙarshe rayuwarsu.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Kar su ga malamai sun takura su. Abin da muke so, in za ku yi fina-finai da akwai hankali a cikin wanda za ku gya hankali al'umma baki ɗaya.
Mm. Na'am.
Ma da kuke kuna gya hankali na lalatattu mutane wanda sun zama 'yan akuya, wannan amfani su ba yawa, su da mahaukata ba bambancin su.
Subhanallah. Subhanallah. Gaskiya ne.
To mutuwa shi ne yake wazi kan kowa.
Na'am malam.
Shi mutuwa kuma ya zo ba ruwansa da babba da yaro da sauransu. A yi tuba, a yi nadama, a daina waɗannan abubuwan da ake yanzu na batala, abubuwan da ake so a rushe al'umma, a yi fajirci, a sha ƙwaya, a haiku yara shegu, a zuba da su da suna yanci, da suna cewa samun yanci kai.
Mm. Na'am malam. Na'am malam. Mm. Na'am. Mm.
Ku zama yara masu tashin kiyama za su a cikin inuwa, matashiya wanda an sayanta da cirawan Kur'ani, matashiyan da an sayanta da karanta hadisi, matashiyan da an sayanta da tarbiyya da kyautata ma iyaye.
Na'am malam. Mm. Mm.
Wannan shine matashiya. Da matashin da an san shi da ibada, ba san shi da ƙwaya ba, ba san shi da fujur ba, wannan shine daidai.
Na'am.
Amma yadda kuke so mu yi rayuwa yanzu, kullum kullum sirara, kullum kullum fasikanci, kullum kullum zinace, ka gani bahaushe ta tura ta rufe gidanta kuma irin arnan na wanda suke dutse.
Mm. Mm. Subhanallah.
Duk wannan ai wannan da a ce wai sun waye da iskanci.
Kyau.
Rayuwanku in ya daɗe za ku yi kure da kanku. Mutum kun kai shekara 70 nan gaba, lokacin da kun lalace za ku gan kalmomin da za ku ji ba zai maku daji ba.
Mm.
Lokacin kuna jikoki da ‘ya'yanku sun girma, ba za ku so a gaya maku wannan zancen ba.
Mm. Na'am. Mm.
Sai muna fata mutuwan da suke ji na mutuwan manyan mutane ya zama masu wazi.
Na'am malam. Na'am malam.
Su je asibiti su ga yadda mutane suke mutuwa, su ga yadda rayuwa ke tafiya.
Mm. Na'am.
Muna roƙo Allah ya shirin da 'ya'yanmu, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin amin. Amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, filin fatawan yau akwai tambayoyi da suka zo da dama. Tambayar farko mai ita kici: assalamu alaikum akarmakalla, ina muku fatan alheri. Shin malam, ahalul kitabi na yanzu in suka yi imani kuma suka musulunta, su ma za a ba su lada su biyu?
E kware kware, aji ne ake magana.
Na'am.
Har yanzu ba nasaka cewa babu ahal kitaban kasa ba.
Na'am.
Kuma wanda aka ba su dama ce mai aure da su, ba wai suna da wani miza ba ne, ba suna da wani bambanci ba ne.
Na'am. Mm.
Da na can farkon na biyun duk ɗaya ne.
Mm.
Saboda haka ruksa aka ba al'umma, saboda haka har yanzu sun yi wannan, sun yi iman daidai da wanda farkon su suke.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke ce: assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na Babayo, da fatan kun wuni lafiya.
Amin.
Malam, tambaya ta ita ce, wai a cikin azumi wanne ne ake biya wa mamaci?
Abin da ake ba wanda aka yi tufaka kai shine abin da ya shafi kafara.
Na'am.
Azumi kafara na kisan kai, ko azumi abin da ya shafi bakance alwashi, ko azumi kafara na rinsuwa, waɗanda suka zama wajibi wanda malamai suka yi tufaka kai.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Mutum ya yi waɗannan abubuwan ya mutu a waliyansa su masa.
Mm.
Abin da ake saɓani a kai shine mutum ya fara da azumi, shi rashin lafiya kama shi, shi ya zo ya warke.
Na'am.
Da ya warke bai biya ba, ya wasa.
Na'am.
To daga baya kuma shi ya mutu.
Mm.
Ya samu fatara lokacin ramuwan bai samu dama yi ba.
Mm.
To shine malamai suka ce a rama masa yafi.
Mm.
Tun da manzo Allah ce man mata alaihi siyam falyasum waliyu au kama kara su sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Tun da manzo Allah ce mutum da ya mutu inda akwai azumi a kansa to waliyansa yi masa.
Na'am.
To sun bar shi umuma sun sa a wannan ina cikin wannan.
Assalamu alaikum.
Mm.
To amma mutum da ya yi rashin lafiya bai warke ba har ya mutu, dama ba wanda ce a ran masa, saboda Allah ce fa man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyam ukhra.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wannan ranakun da ake jira ya zo masa, eh bai zo masa ba, saboda haka ba ramuwa kansa.
Mm. Mm. Ba ramuwa a kansa, na'am.
To saboda haka ɗaya magana ɗaya shine rajihi, shine azumi kafara da azumi bakance mutum waliyansa su yi masa.
Mm. Mm. Bakanci, na'am. Na'am malam.
Ko kuwa wanda ya sakaci shi kuma sabanin malamai, amma rajin kauli an rama masa ba laifi a kai.
Mm. Allah ya saka muku da alheri. To malam, da yake an buɗe layi, bari mu amsa wayar Amina daga Najeriya. Assalamu alaikum malam Amina, barka da zuwa filin fatawa.
Wa alaikum salam, ina wuni malam?
Lafiya kalau, akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya, ina yi wa malam ta'aziyya, Dr.
To mu je tambaya. Ina
Mami,
Ahmad.
amsawa.
mami, malam na gode, na gode malam, Allah ya ji
Na'am.
Don Allah malam, daman tambaya na shine ni ina yin adashi, to ni ce uwar adashen,
kansa.
Na'am.
amma akwai in aka ci min transfer kuɗi, akwai kuɗin da ake cire mini daga banki. To yanzu ya cancanta in sa wanda suke zuba adashen nan ɗan wani kuɗi kamar ko 2,000 in suka ɗibi adashen su dinga bani, ko kuma wannan kuɗin ba halal ba ne?
Mm. To insha Allah za ki ji amsa, malam ya ji tambaye ta.
Tam, tam.
Amma saboda wannan kuɗin charges ɗin bankin ne kike son sawa ko kuma?
Eh, dama saboda da ba na saka, amma sai na ga yanzu ana ja min charges da yawa.
Mm.
Haka turo min ko 50,000 ne ko 100,000 ne, wata ran ana cire 50, wata ran 100, wani 200 ma.
Mm, mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. To za ki ji fatawar da malam zai bayar akai insha Allah.
To shi kenan.
To mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Na'am. To malam, ina ganin shi mai neman sanin yadda ake ramo azumi an gama da amsar shi. Kafin mu sake samun wata waya, wannan cewa take: assalamu alaikum malam. Namiji ne ina ganin ki ce: assalamu alaikum malam. Malam, ni ne mijina ya rasu. To mace ce. Malam, ni ne mijina ya rasu, sai na sake yin wani aure, amma wani lokaci ina mafarkin shi muna tare kuma muna zaman lafiya.
Hello, salamu alaikum.
Da Allah malam, ina neman ƙarin bayani. Amma kafin a fara mata ƙarin bayani, bari mu amsa wayar malama Zainab. Na'am, alaikum assalam malama Zainab.
Malam, ina wuni?
Lafiya kalau, akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya, amma da al'amari na wannan irin na so malam ya mu bayani daga baya.
To mece ce tambaye ki?
Eh,
Ok, wayar ta tambayar take ba sai an karanta ta yanzu an Live ba kenan.
Yauwa, nufi na kenan.
To shikenan, to yanzu abin da za a yi, karki kashe waya, sai ki ba injiniya Isaac Ahmad lamba a control, insha Allah za a yi miki ƙarin bayani daga an fito fatawa insha Allah.
To shi kenan, na gode.
To mun gode sosai, mun gode sosai. To yayi insha Allah. Na'am. Mana ita wannan mijinta da ya rasu ta yi wani auren, shi take mafarkinsa. Kuma tana mafarkin suna zaune suna zama, ya rasu ne.
Mijin me? Mijin ya rasu.
Da ya mutu sai ta yi wani aure. To amma kuma tana mafarkin cewa yana nan kuma suna zaman lafiya. Shine take neman ƙarin bayani.
Ai ba laifi ba ne. Saboda shakwan da aka yi ne.
Na'am malam.
Shi mafarki yana daga cikin wanda yake rai mutum za kaunan da yake tsakanin su ne.
Na'am.
Ba laifi ba ne wurin Allah.
Na'am.
Kuma ba ta yi laifi ba.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Malam, sai mai tambaya ta farko a waya take cewa tana yin uwar adashi. Da yawa yanda ake tara adashin, transfer ake mata zuwa asusunta na ajiya na banki. Idan aka turo asusunta na ajiya na banki sai ta tattara sai a tura ma wanda yake da ɗauka. To malam, sai ta fahimci ana ɗiba mata kuɗi na hidima na banki. Za ta iya saka cewa duk in aka ɗauki adashi a bata wani abu, amma kafin nan bari mu je mu amsa wata wayar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da zuwa Malama Fatima.
Yawwa.
To akwai tambaya Malama Fatima?
Tambaya ta, eh, akwai tambaya.
To bismillah.
Tambaya ta shine akan wannan taron birthday party da ake yi.
Na'am.
Idan shine nake son a yi min ƙarin bayani, ya halatta matar aure ta je a musulunci ko kuma ma duka duka ba shi da kyau?
Ai a nan malama sai mun buɗe matsalar tun daga hukuncin yin shi, sannan sai in an gayyace ka kaje. Ke yanzu fatawaki ita ce in an gayyaci mace za ta iya zuwa?
Yawwa, eh, shine don na ji kwata-kwata zuciyata bata aminta da abun ba ne.
To insha Allah za ki ji amsa. Natsu da shi ba. Na'am. To za ki ji amsar da malam zai bayar.
Yawwa, shine.
Tambaya ta yi kyau sosai. Za ki ji amsar da malam zai bayar. Aha. To mun gode sosai. Mun gode sosai. Na'am. Malam, ita uwa adashi ko uwar dutse, in mun koma Hausar Kebbi, Zamfara, Sokoto, wasu tsohuwar Hausa ana ce mata uwar dutse. Za a iya bata, za ta iya karɓan wani abu kamar ₦2,000 a matsayin wahalan tattara kuɗin adashi da ta yi da kuma tura mu mai adashin.
Allah.
To amma kafin nan ga Malam Adam ya shigo, bari mu ji me yake tafe da shi. Assalamu alaikum Malam Adam, barka dai. Akwai tambaya a Fatima Fatawa?
Ya barka da farko yana gaida Malam Adam ne masoyin shi, masha Allah.
To malam muna godiya. Na'am.
Gode.
Yana da mutan Africa TV baki ɗaya.
Amin, amin.
Amin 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 amin.
Masha Allah.
Na'am.
Kan maganar da Malam ya yi ne na wannan fina-finai na batsa da ake yi.
Mm.
Kamar kwanakin baya na sha kiran Africa TV na ɗan ba da shawara kan social media, kamar musamman matasa, musamman ɗaliban ilimi na Ahlus sunna, akan cewa mu dinga shiga social media nan.
Mm. Na'am. Mm.
Wallahi malam, shi wannan na fim abin da nake tunani ba zai wuce kashi 1% na yadda na hanyar lalata tarbiyyar musulmai ba a nan musamman arewa.
Gaskiya ne. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi malam, idan kana bibiyar social media musamman TikTok da su Instagram, wato abubuwan ɓanna yana nan a cike da wannan gurbi wanda ya kamata a ce mu musamman matasa, duk wani musulmi yana da hanyar da zai ba da gudunmawa ta hanyar magance wannan lalata tarbiyya.
TikTok. Mm. Mm. Raji'un.
Saboda malam yanzu haka kowa yaro ƙarami kowa da wayansa a hannu zai iya shiga wannan abu.
Mm.
Inda ma zai yiwu ina ba Africa TV shawara a samu ko da wani program ne mana a koya mutane tarbiyya na riƙe wayan hannu.
Mm.
Kaga wannan wayan hannun wallahi malam ba ma yanzu ba ake ma wannan ba, yanzu kamar zuwa gaba lalacewan fa zai fi ƙarfin mutane.
Na'am.
Ni dai abin da nake hange kenan.
Maganar da Malam yake cewa nan da shekara 70, duk wanda ya rayu kai shekara 70 inda yana cikin wannan halin to zai ji kalmar da ba zai so jin ta ba lokacin ya yi ‘ya'ya da jikoki har da tattaɓa kunne. Kusan maganar malam tabbas ta bayyana wannan.
Kwarai da gaske.
Na'am malam.
To gaskiya malam ina tunani ko da wasu masu hannu da shuni ne dan Allah su ɗauki ko da nauyin shiri na tarbiyyantar da al'umma akan amfani da social media.
Mm. Mm. Na'am.
Wallahi malam kaga wani na da ƙarancin ilimi kuma akwai shubuha da yawa a cikin social media. Akwai mutane yan shi'a, yan bid'a suna ta tallata aƙidansu. Kaga misali malam mutum ne mai ƙaramin ilimi yana riƙe da wayan hannu, in ya shiga wannan wurin he must come across wannan abubuwa da yawa.
Mm.
Wani zai ji wani abu kuma da ma ba ilimi ba ne da shi. A ta hanyar media wallahi mu malam mutane ɗaruruwa suna rasa aƙida, suna rasa imaninsu.
Na'am. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi malam na bibiya zai ba ka shaida haka. To don Allah Ko da mutane in suna saurara masu hannu da shuni, da Allah ba ma Africa TV kare ba, duk wani ɓangaren sadarwa ko ɗaukar nauyin shiri a yi, malaman mu su ɗan ringa koya mana tarbiyya na amfani da wannan social media.
To insha Allah. Na'am.
Ba za a ce ba a bar shi ba, ba zai yi ba, zamani ne, amma dan Allah a dage da ku Africa TV da duk wani mai hannu da shuni da dukkan kuma musulmai, da Allah a dage a ɗan koya al'umma tarbiyya na amfani da shi social media.
Mm. Allah ya saka da alheri.
Da Allah wannan shine ni sako na ƙarshe ƙarshe
Na'am. Malam Adam, daga wani gari kake kiran Africa TV? Daga wani gari kake kiran?
Sorry, na kira Africa TV. Sorry, masoyin malam da kace mar Adam daga Maiduguri.
Na'am Malam Adam, to yayi, to mun gode sosai.
Annan ai muna da adam, ai ka san shi adam da Allah ya masa albarka, Allah da masa.
To ina son shi ƙwarai da gaske, ina son. Amin amin. Jazakumullahu khair. Malam Adam, mun gode.
Yawa, to na gode kan Allah. Na gode.
To mun gode Malam Adam, mun gode Malam Adam, mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am. A malam, kafin mu dawo kan jan hankali da Malam Adam ya nemi a sake da kuma an yi su ƙwarai da gaske, ya ƙara jinjina maganan ne.
An ga an yi su shi dai Allahumma yanda za a yi dai yanda ya faɗa kira matasa al-sunna su shiga cikin harkar nan.
Eh. Gaskiya ne.
Ba za a bar batala haka ba, duk yanda ake yi wasu suna yi yanda ya faɗa mala adam, wani na son abin da ba daidai ba ne, wani kuma yana gan daidai ne.
Mm. Mm.
Inda za a yi kokara samu matasa ma irin ku ku mijiya ware wasu abu na Afirka shanin su su shiga da ilimi a cikin abubuwan da ake wajen akida na wajen batala nuna masa Allah.
Na'am malam. Na'am malam. Gaskiya ne.
Ba kawai mu da muke ya sati mu sati biyu mu sake yin ba.
Na'am malam.
Matasa ko wanda aikin su za su iya yin komai akan wannan.
Na'am malam. To Allah ya saka da alheri.
Allah ya samu dace na.
Amin ya rabbal alamin. Malam, idan muka dawo ita uwar adashi da take cewa za a iya haɗa mata wani abu na kuɗi a matsayin hidimar da take musu na tunda banki in aka turo mata saƙo kuɗin yana da yawa ana cire mata wani kuɗi. Ita ma in ta tura ma wanda zai ɗauki adashin akwai kuɗin da ake ƙara cire mata, to za ta iya karɓan wani abu a wajen wanda.
Shi farkon dai an ba ta amana ne, hukuncinsa daban.
Mm.
Amana ka bata.
Na'am.
An ba ta amana, to wannan cirewa na kuɗin ba ya tafiya ba.
Mm. Na'am.
Sha bar shi yadda take.
Mm.
Amma masu adashe sun ci a biya kuɗin cip cip, to sannan shi za ta nema cewa wannan ba ita ta cinye ba, banku suka ce da a bata wannan.
Mm. Suka ce na'am.
Amma ya kamata san cewa amana ka bata.
Mm. Mm.
To saboda haka amma mai amana ba ya biya da abin da aka yi na kusuri.
Ma zai samu lada a wajen Allah.
Eh, wannan abubuwan da yake akwai.
Na'am, Allah ya saka muku da alheri. A malam mai tambaya ta gaba tambayar cewa idan aka gayyaci mace murnar zagayowar ranar aihuwa za ta iya zuwa, sai na ce to matsalar ya kamata a ɗauke ta da faɗi. Kusan malam ɗabi'ar zagayowar aihuwa yanzu ta rinka yawa, ba yara ba, ba manya ba, ba mata ma, ba maza ba. Da yara ƙanana ake ɗan hura ma balan-balan a yanka musu kayan zaƙi su ci a tashi. To amma malam yanzu abin ya girmama. Shi kanshi ya kamata mu ji meye matsayinsa kafin kuma an gayyaci mace ta je. Cikin abin da ta rufe mutum da shi shine zuciyarta ta kasa natsuwa da abu.
Eh, ta shiga abin da ba ta nemi ilimi a kai ba.
Mm.
Zuciya tana da kyau, dole mata alama ta tambaya.
Ya yi mata wani. Na'am.
Kaddara ko ba tobiyan turawa, wannan tobiyan bature ne.
Na'am.
Bature ne wanda duniya suka sani.
Mm. Mm.
Suna da dokokin su, ba ruwansu da namu na lahira.
Mm.
Duniya kawai shine nasu, su ba su yarda da lahira ba.
Mm.
Saboda suna da biki daban-daban, kullum a cikin biki suke don samun farin ciki.
Gaskiya ne. Na'am malam.
Bature ba wanda yake da biki kuma bature.
Na'am.
Kullum za a ce a kirkiro biki saboda su samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
Na'am.
Saka gan sun kirkiro bol, nau'in bol da abubuwa su ringa kakaci, sau ba sa zikiri ba sa salati, zuciya kuma ba lafiya.
Mm. Mm.
Kirkiro dambe da abubuwan da za a ringa hutawa, ce fito daga aiki ya zo ba shi damun yi.
Mm.
Ba zikiri ke ba salati ke ba, zuciya kuma ba kyau.
Ba kyau. Na'am.
To da je wajen da zai ɗauki masa kewa.
Mm.
To irin waɗannan abubuwa ke yi, saboda haka kirkiro a biki.
Mm. Bukukuwa.
Saboda sha ce shekarar mutum ya cika yi biki farin ciki, shekararsa ya cika.
Mm.
To biyan su ne wanda ba shi da alaka da addinin mu.
Na'am.
Sa wannan bikin kuma me zane hankali ba na shara ba.
Mhm.
Yayin da lokacin ka ya kusa, da kana da shekara 2, sha Allah ya kai da ka shekara 3, kana farin ciki ka yi shekara 3, to wannan ka yi kuskuren da akwai hankali.
Mhm. Mm. Mm.
Domin ka yi shekara 3 ka kusa da kabari fiye da rayuwanka.
Gaskiya ne.
Ka fi kusa da kabari.
Mm.
Don awannin da muke bayan sallah ishan da muka yi, Mun fi kusa da kabari fiye da rayuwa. To farin ciki mai kai in an yi shekara 2 ka yi farin ciki kuma ka fi kusa da kabari a hankalce.
Na'am malam.
Me na farin ciki? Farin ciki ana yin shi na bisa ibada, ba haihuwa ba da yake da alaka da mutuwa.
Na'am.
Ana yi da ibada saboda ibada yana da alaka da lahira.
Na'am.
Amma farin ciki rayuwanka musamman kuma lokacin asara rayuwa ka yi saboda ka fi kusa zuwa kabari. To don me za ka yi farin ciki? Da ka an ce da kai gobe da azara za ka bari duniya.
Duniya.
Amma yawan shi ne farin ciki, yawan shi ne cika shekaran ka na 50.
Ai malam ina sosai.
Za ka yi bikin? Ya shi ka manta. To waɗannan shi ne rayuwa. Barantana wannan aikin ba shi wani amfani. To amma mu ba ma gaji abin da za mu faru na ci gaba na bature, na ilimin zamani, ilimi na noma, ilimi na magunguna, ilimi na wayewan kai, ilimi na kiyaye dabbobi, ilimi na iska yadda ke ta tafiya, ilimi na itatuwa.
Halittun cikin ruwa kaza duk da gasu.
Duk ba shi na gaban ba, shi wanda iskancin.
Na'am.
Ka ga har manyan mu a yi a yi kek babba a yanka.
Oh. Sosai.
Ka yanka kek ka kusa kabari, me za ka je ka gaya wa Allah? Me za ka yi da wannan kekin? Turawa ne suke yi. Me yasa suka yi wannan abu? Ban ta ce wani mace tafi Kano da waɗannan wasu 'yan boko ne da suke yi, musamman iyayen mu mata. Iyayen su kai shekara 2 shayi wannan ana farin ciki. Farin ciki yaro kuma kusa kabari ne lokaci da, saboda haka a ringa hankali. Shi sa shari'a ya ba mu lokacin farin ciki.
Na'am malam.
Farin ciki shi ne mai farin cikin da za a ba mu lada, ba farin ciki da zai kara mana bakin ciki ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya samu dace. Saboda haka bai kala ya halatta ba.
Amin ya rabbal alamin. To Allah ya saka da alheri. To na ganin yan kafin mu buɗe layi wayar farko ta shigo, bari mu sake komawa waɗanda suka rubuta rubutun tambayoyi ta shafin mu na WhatsApp. Aisha take cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce maman mijina ce ta ce mun ta tsane ni in daina zuwa gidanta, sai ni kuma na daina zuwa. To malam, me hukuncin hakan da na yi?
Kin kuskure. Ki gaya mijinki da dangin miji shiga tsakaninku.
Na'am. A yi sulhu kenan malam.
A yi sulhu.
Na'am.
Saboda ita uwa ce, lalaki mata laifi na sha gyara.
Na'am.
Ba gya igya da su.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri. To a masu kallon za mu buɗe muku layi domin shigowa ku yi tambayoyinku, da fatan za a kiyaye dokokin shigowa shirin kai tsaye. Wajen idan mutum ya shigo sai ya ji mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba, sannan kuma ya tafi kai tsaye ga tambayarsa, sannan in zai yiwu a takaita ta saboda wasu ma su samu shigowa. A wannan cewa yake assalamu alaikum, da farko ina yi wa malam ta'aziyya ne na rashin malam. Sai kuma ina jin na gaba yake ce assalamu alaikum, ina wa sannan ina wa malam ta'aziyyan rashin malam. Sai take cewa ni ne mijina ya sake ni ina al'ada, bayan na yi tsarki uku sai na ce na gama, sai aka ce ban sauka daga ban gama idda ba. To shine nake tambayan malam, har jini nawa ne zan yi tukunna in gama idda?
Wannan ta samu malamai kusa da su su bayyana mata.
To na'am malam.
Yadda take fara ta gama al'ada. Za a iya fara da gini, za a iya fara da sarki dubu na siyasu.
Okay, na'am.
Miji ya sake ki kina cikin gini, kina cikin fari, kina cikin baki a cikin gina al'ada to. Farko ginin da kika gani sha ƙirga. Da yake nan na biyu na uku, ranar da ka fita na uku shine kin gama ginin al'ada kenan. Kuma namiji ya aka sake ki farko cikin sarki, to ba ƙirga wannan lokacin da aka sake shi, sarkin da zai zo gaba shi ake kirgawa.
Na'am.
In kin fara ƙirga sarkin daidai ne kin ƙirga shi.
Okay, malam ta ma yi ƙarin bayani yanzu. Suran da take son wai a fitar tana cikin jini ya sake ta, kamar shi ne. To har ta gama wannan sai aka ce mata sakin bai yiwu ba. Shine abin da ta so.
A to da haka hukunci ake so wanda suna ganin saki a cikin gini bai halatta ba.
Na'am.
To wannan kuma sabanin malamai ne. Wanda ba fatawa ake yi ba saboda yadda ake sake-sake nan ka ba da wannan fatawa zai zama barna ne, ba ma fita shi wanda ya zo mu ji me ilimin sa, amma fa dai shi irin waɗannan barna za ta yi.
Yanzu na'am, a duba halin da gaskiya ne. Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka da alheri. A cikin tambayoyin da suke shigowa yanzu yanzun nan, bari mu leƙa Jamhuriyar Nijar. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa malam barka da warhaka. Malam, ina zaune da yarana ne kaɗai a cikin gida, amma mijina ya ɗora min ɗaukar sai na saka hijabi matuƙar zan yi yawo a cikin filin gidan. Sannan hakan tsanantawa ne ni kuma a gare ni, har kuma yake cewa bai yafe min ba idan na fita daga ɗaki ba hijabi. Malam, ko menene hukuncin haka? Allah ya ƙara wa malam lafiya. To malam, ina ganin bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu amsa tambayar wannan baiwar Allah. Yawa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokacin nan shirin muke kawo muku, da fatan ba za ku nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Idan muka dawo za mu ɗora akan amsar wannan tambaya da
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.